Annabinmu yana gani ne da Ubangijinsa, yana kwance a shimfiɗansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko mala'ika ya ce Allah yana gaishe ka. Sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wanda abun da yake so ba irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu wanda ya kai manzan Allah sanin Allah, kuma babu wanda ya kai manzan Allah bin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine tun da yake bai taɓa saba ma Allah ba. Wata rana wani yana tafiya a daji sai yana cewa mallazi ma asa'a rabbahu qattu, ku bani labari wai waye bai taɓa saba ma Allah ba, tun da yake aikin kirki yake bai taɓa saba ma Allah ba. Sai ji an ce masa siwa Muhammadin ladhi Jibrilu alaihi al-khabar, sai dai annabin da Jibrilu yake sauka a gare shi shine bai taɓa saba ma Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Gashi Allah subhanahu wataala ya gaya masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya cika maka ni'ima, ya gafarta maka abun da kai da wanda ma baka yi ba, da abun da yi da wanda bai yi ba. Duk da manzo Allah bai taba saba ma Allah ba, amma Allah ya ce ya gafarta masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba saba ma Allah ba, amma Allah subhanahu wataala ya gaya masa haka. In ma zai saba ma Allah an gafarta masa, ya juya ya koma saban Allah, Allah ya ce ya gafarta masa, shi daidai ne a gurinsa. To wa kaji wani annabi ne Allah ya gaya masa haka in ba annabinmu ba sallallahu alaihi wasallam? Kuma Allah ya gaya masa dukkan ni'imansa ya cika masa, duk ni'iman Allah ya cika wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi ni'iman Allah gaba ɗaya, Allah ya bashi ni'imarsa sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka bai taɓa saba ma Allah ba, kuma bai taɓa kwanciya ya huta ba. Har na Aisha radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsaban kiyamun laili da bautan Allah cikin dare sai da kafafunsa suka kukumbura. Aisha ta ce ya Rasulullahi, Allah ya gaya maka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Tace kai da Allah ya gaya maka haka, amma ba za ka kwanta ka huta ba? Manzo Allah sai ya ce ya Aisha, Allah ya gaya mun haka, to amma afala akuna abdan shakura, shin ba zan zamo bawa mai godiyan Allah ba? Ba zan zama bawa mai gode ma Allah ba? Sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wayansu mutum uku suka zo wajen Nana Aisha, suka ce ya Aisha, wai ya ɗabi'o'in manzon Allah suke? Nana Aisha radiyallahu anha da ta dunga gaya musu ɗabi'o'in manzon Allah, ta dunga gaya musu ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarke ta ce musu kana hulquhul Qur'an, ɗabi'o'insa duka alƙur'ani ne, abin da ya umarni da shi shi yake, abin da ya hani da shi shi yake hannuwa sallallahu alaihi wasallam. Daga nan mutum uku, ɗaya ya ce to ni ba zan sake cin abinci da rana ba, kullum zan dunga azumi. Ɗaya ce ni kuma da daddare ba zan sake kusantar iyalina ba, zan dunga yin sallah ne cikin dare. Ɗaya ce ni kuma zan zauna a rana ba zan dinga shiga inuwa ba, ina bauta ma Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari ya ce a kira su. Da aka kira su ya ce ku zo, ana laisa ka hay'atukum, Ni ban zamo kamar misalin ku ba. Kai ka je ka ci abinci, kai ka je ka kusanci iyalinka, kai ka shiga inuwa. Ni ba irin ku ba ne, sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu kama annabi da kyau.
Mun gode.
Maza Allah ya mana komi. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar masa da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai baka ya baka ya baka sai ka ce hasbi ya ishe ni. Maza Allah ya ce to da wannan ayan dukka sai na ceci al'ummata, ba wanda zai je gidan wuta. Maza Allah ya ce duk sai ya cece mu. Shi yasa maza sallallahu ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, ceto na ranar alkiyama gaskiya ne. Faman lam yu'minu biha lam yakun min ahliha. Duk wanda bai ba da gaskiya ba cewa manzo Allah zai ceto, manzo Allah ya ceto ba shi a ciki. To mu mun yadda manzo Allah zai ceto kuma muna ciki, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya bar mu da annabi. Mu riƙe annabi da kyau. Wa ya kama annabi bai samu muradinsa ba? Waye ba annabi Allah bai bashi ba? Waye so manzan Allah Allah bai so shi ba? Eh? Waye kama manzan Allah ya riƙe ya mummunan cikawa? Babu shi. Kuma waye kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwansa ya rasa? Masoyi manzan Allah yana talauci ne? Sai dai in ba annabin ka riƙe ba, za ka ga masoyi manzan Allah ko da bai tara kuɗi ba sai ga ya fi masu kuɗi ƙoshi. Ba kuɗin ba ne, annabin ne, wallahi annabin ne. Sai ya kwana ma ba kuɗin, amma saboda zuciyan akwai annabi, ta samu sabati cikin annabi, sai ka gan shi kawai kan kai ka ce wani ciyaman ne ko wani ɗan majalisa ne. Allah ya bar mu da annabi. Saboda haka yan uwa, mu riƙe annabi da kyau, mu so manzan Allah da gaske. Soyayyar manzan Allah in ka same ta akwai daɗi. Babu abin da ya kai son manzan Allah daɗi. Idan manzan Allah ya zauna a zuciyanka, sai ka ji ba ruwanka da kowa, sai ka ji ba ka da wata damuwa a cikin zuciyanka. Dama kai baka sa wai sai ka yi kuɗi ba. Kuɗi ga annabin? Haba, to in ga annabi ko me za a yi da kuɗi? Eh? Ai annabi ya fi kuɗi daɗi. Ya fi kuɗi daɗi. Kuma wallahi idan annabin ya zauna a zuciyanka, ko ka ga kuɗin, duk sanka da kuɗin, ko ka gansu, wallahi za ka gudu ka bar su. Da kanka za ka gudu ka bar su, ka kwashe kayanka. Wallahi sai ka gudu ka bar su. Kaga a yanzu sai ga a kai kuɗi a gudu a bar su, wallahi sai ka gudu. Amma sai ka ba za ka gudu ka bar su ba. Allah ya mu da annabi. Allah ya mu da annabi. Idan ka samu annabi, to me za ka yi da kuɗi? Na taɓa zama ina wurdi, Allah ya bani kuɗi. Allah ya bani kuɗi, kuɗi kawai nake so in yi. Kawai na ce to ni kai ya kamata fa kuɗin nan ba a neme su. Na zauna na kama wurdi, Allah ya bani kuɗi in tara su kawai. A ni ma rinka shiga irin yadda ake shiga, an hau katuwar mota, gina katon gida. Kawai mutane kawai suna ta harkoki da kuɗi, mu kawai sai dai littafi. Kawai na zauna na kama wurdi, Allah ya kawo kuɗi, ya kawo aiko na ga kuɗi.
Wallahi da aka yage min hijabi sai na ga duniya, na ce wai dama haka duniya take? Wallahi katon mutum na gani, tun da nake ban taba ganin irin shi ba. Katon mutum gashi baki mummuna, fuskansa kamar mutum ya ƙone sai ya warke, ya ƙona fuskan duka sai ya warke. Wallahi haka fuskansa take. Gashin kansa ga gashi da yawa a kansa, gashin kuma ya gida gida. Ba kowace bishiya za ta yi tsayin shi ba. Ga hannun shi dogo, wannan hannun dogo. Kun san abin da na gani a tare da shi? Wallahi tun da ƙasa har sama bugun Abuja ne. Ga su farare tar, kowanne an ɗaɗɗaure ga su hannayen shi nan duka kawai an shishirya kuɗin. Ni kuma ga wai ina son kuɗi. Ga su a tare a gaban shi. Sai aka ce mun to ga duniya in kana so, duniyan ga ta in kana so. Na kalla na kalla, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Sai na ce a aini annabi nake so sallallahu alaihi wasallam. Aka turo kuɗin, haka ake turo su fa. Ina zaune za a kawo min wai kuɗi duniya ne. Aka sake ce min ga duniya in kana so. Wallahi ban ga mai gaya min ga duniyan ba, hatafi ne kawai, ga duniya in kana so. Na ce to ai ni na ce manzo Allah nake so. Haka ake biyuwa na da shi. Wallahi na tashi a guje, ina gudu ana turuwa. To me yasa ban tsaya na karɓa ba? Kun ga alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya zaɓa mana annabi ya bamu, sai muka haƙura da duniya. Ina cikin gudun nan na farka kawai ina ta haki. Karka ce wai bacci nake yi ba, nan take a yaye hijabin na gani, sai gashi ina numfarfashi. Na daɗe na rufe ido na sai in ga wannan fararen kuɗin, ga irin ɗaurin nan fa da a yi musu fa irin na Abuja. Kai ka samu wannan kuɗin tabɗi ba zai ka kusa sai garin kuma gaba ɗaya. Amma aka gudu aka basu. To mun gode wa Allah da ya zaɓi annabi ya bamu. A ƙarke kuma abin da ake son sai aka samu. To Allah ya bamu da annabi. Saboda haka in ka samu annabi ka samu komi. Wallahi kai haƙuri inda Allah ya aje ka. Wai waye talaka yanzu? Muna kira mu kanmu talauci ne, amma ba mu da talauci. Waye ya rasa abin da zai ci? A ce a rayuwanka ka rasa abin da zaka ci kwata-kwata. Waye ya rasa? Waye ya rasa rigan da zai sa? Sai dai wani in ya sa nasa zaka sa daidai da kai. Kuma waye ya rasa gidan da zai shiga? Waye ya rasa matan da zai aura? Sai dai ba irin na wani ba. Baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, baka rasa rigan da zaka sa ba, baka rasa gidan da zaka shiga ba. Idan wani ya shiga aluminium, kai ko ciyawa ne ka saka shiga, ai duka gida ne. Ko ma me ai gida ne ko? To waye ya rasa? To babu wani mai talauci. Talaucin lahira shine babban talauci. Talaucin duniya ai ba talauci bane. Arzikin duniya ba arziki bane, arzikin lahira shine arziki. Yau a ce ka cika ka samu manzon Allah, ai kai ne mai dukiya, ai kai arziki. Duk abin da aka tara a duniya a nan za a bar shi. In gida ne zai zama kango, in kuɗi ne ya zama na magada, ko kuma kafin a mutu babu su sun ƙare. To ina suke? Daga kai sai farin likkafani za a ɗauke ka a saka ka a rami. Wayanda ba musulmi ba idan za su saka nasu, in yana da kuɗi sai a samu kuɗi masu kyau sai a haɗa masa, A haɗa masa har da buhun shinkafa da abubuwa. To in ya je me zai aikin banza? Ba dan suna haƙa ramin ma da zurfi ba, za a dinga tonawa ne ana kwashewa. To Allah ya bamu da annabi, Allah ya cika mu da annabi. Kan riƙe muku wurin da yawa, akwai sha'irai da sauransu, duka ba ku ce komi ba, wasu ba su yi ba, wasu kuma sun yi. Allah ya bamu da annabi, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Ba mun tashi bane sai gari ya waye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.